Godiya ta tabbata ga Allah, Allah mahalicci, sarkin baiwa, mai kowa mai komai, mai bayarwa mai kuma hanawa, mai azurtawa, Allah ka azurta mu, mai kuma talautawa, Allah ka talauta mu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad, wanda ya mace ba ta taɓa naƙudar mutum irin shi ba, ba a kuma sake ba kuma za a yi ba, saboda daraja ce, girma ne Allah ya ba shi alaihi salatu wassalam. Allah ya umarce mu da yawaita mai salati, musamman ranar Juma'a. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 33 aya 56: Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan gaisuwa ta kai zuwa ga sahabban shi da alayen gidan shi da mu gaba da ƴan uwa masu albarka, masu daraja. Khutuba ta sunanta, kuna iya sa mata suna, wato ibada yadda take. Mawdu'i na kenan, al-ibadatu kama hiya, ibada yadda kuka ce yanda take. Hausa ce, yadda ku aje yadda ku ce yanda. Hausa kenan ingantacciya, ba wadda ta gamu da matsala ba. Makasudin shigo da wannan maudu'i saboda mu dama dan ibada muke rayuwa. In ka kalli kafirai, wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru mathwan lahum. Kafirai su ci su sha su gwangwaje kamar dabbobi, wuta ce makomansu. To kai ba haka ke ba. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, haka Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran aya 130 zuwa 102. Ku ji tsoron wutar da dan kafare aka tanade ta, kenan ba dan kai ba. To mu dan ibada muka zo duniya. Shi ku kafiri ya ci ya sha, baya shayin zina, baya shayin giya, baya shayin taba. Lokacin da aka ce musulmi na abin da arna ke yi, wayyo Allah, mun shiga uku. To Allah kuwa, suna zuwa gidan rawa, muna zuwa? Suna shan giya kuma a ganmu a wurin? Suna bin mata kuma a ganmu wurin? Tambaya nake, ya kamata haka? Abadan. Suna cin riba, muna ci? La ya akhil karim. To sai mu zai dama fikon mu da su, mu mun ce Allah mun ji mun gani, kai za mu bi. Sai muke so mu nuna kamar ƙarya muke yi. Astaghfirullah alazim. Shi yasa ya ce abin da ke faruwa da ku, ku kuka janyo makanku. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Can cikin sura mai lamba 42 kenan, suratu Shura, aya 30 daidai. To yan uwa masu daraja, in ka ce ibada, ibada ma'anarta suna ne gamamme, ji al'imam Ibn Taymiyyah, Allah ya ramshe shi, suna ne gagarabado da ta shafi duk abin da mutum ke furtawa, duk abin da mutum ke aikatawa, fili ko a ɓoye, sunan shi ibada. Ashe hatta ka sosa jikinka da ke ma ƙaiƙayi ibada ne, domin ko ba komai za ka ji daɗi Allah ya baka farce ka sosa. Wani hannu nashi dungu ne, sai dai goga. Kenan sai ka gode ma ni'imar farce da ke sosa ƙaiƙayi. In baka gode ba, baka yi ibada ba. Don ka san ibada komai na ciki. Daga nan za ka iya tattaki, sunan gwanan Dawaki, ina tsammani za ka tashi daga Dawaki ka tafi harin Yanya in ka ga dama a kafa don kana da ƙarfi. Wani kuma a keke ake tura shi. Allahu akbar. Kuma shi ma bawan Allah ne, ka bawan Allah ne, ba laifi wa Allah ba. Haka mai duka ya ga dama. Sai ka gode mai kan ni'imar tattaki, shi ma ya gode masa kan ni'imar abin da ya jarrabe shi da shi. Jalla jalaluhu. Ka fahimci ma'anar ibada.
Waɗanda ke ganin ibada kalmar shahada, sallah sau biyar, azumin Ramadan, hajji, zakka, na'am, gaskiya ne, waɗannan ba a kiransu ibada, ana kiransu jigon addini. Sunansu ash-sha'airu ta'abbudiyya. Sha'air, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha taqul, ma'ana alamar da ibada tana su ne kamar foundation na samuwar ibada, su ne jigo. Amma ibada faɗinta ya fi haka. Kallo ibada ne, shaƙa ibada ce, shiga ban ɗaki ibada ne, fitowa ma ibada ce, neman aure ibada ne, kwanciyarka da iyalinka ibada ne, shan ruwa ibada, cin abinci ibada. Ya akhil karim, Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu, cikin suratul Dhariyat, sura mai lamba 51, aya 56, 7, 8. Ban halicci aljamba da mutum ba sai don su bauta. To kenan makasudin zuwa bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda dan bauta ne, ashe kuskure ne ka ɗauka ibada kawai shika-shika musulunci ba ne. La, hatta kwanciyar ka ibada ne. Kana iya kwanciya ɗauki gawa gobe. Shi yasa muke cewa bismika Allahumma amutu wa menene wa ahya. Allah, gani nan ina mutuwa, domin bacci mutuwa ne. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, can cikin suratul Furqan aya 42. Kenan ibada na da faɗin gaske. Karka ɗauka ta taƙaita, ta tsuku cikin abu guda biyar. Babban kuskure muke yi. Shi san ka tashi neman aure ibada ne, kai istikhara. Ba kyan fuska zai ɗebe ka ba. Ina kyan addini, ina kyan bin Allah. Yace laysal jamalu bi athwabin tuzayyinuna, innal jamala jamaluddin wal adabi. The actual beauty in Islam, the actual beauty is the beauty of morality, the beauty of God consciousness, the beauty of obeying Allah the Almighty. My khutbah, my sermonization talks about the concept of ibadah. Ibadah is the totality of whatever you do in terms of eating, drinking, walking, whatever you do should be characterized by ibadah. If you feel, you think ibadah is just to pray five times a day, you are dead wrong. Ibadah is much wider, more encompassing than this. You are drinking is worship. Your walking is worship. Your political participation is worship. Applying to university for a course is worship. So it's much wider than we usually envisage it. This is my brief translation because I was told I should use English. The Imam told me this one. Okay, wannan a taƙaice kenan, saboda ya ban labari kila akwai da ba sa jin Hausa, in ba aka babu dalilin suna Turanci. Amma yawanci ibada ai ba ta Hausa ce kaɗai ba, ta kowa da kowa ce. Shine dalilin kawai. Wannan kenan a taƙaice. Sannan kuma bayan Allah, daga cikin ibada akwai haƙuri. A cuce ka, ka kau da kai, ba wai ba za ka ɗau mataki ba ne. Kai haƙuri ne kawai, saboda lada babba da Allah ya rattaba kan masu haƙuri. A cikin sura mai lamba 39, suratul Zumar, aya ta 10, Allah ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama lil hasr wal qasr. Masu haƙuri kaɗai ana, in ka so ka ce tuɗaɗo zundumo musu lada ne babu iyaka. Kuma ya gaya mana a cikin suratul Baqara aya 155, 6, 7, yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus thamarat wal anfus wath thamarat amami wa Bashir as-sabirin. Su wane ne ya rab? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Za mu jarrabe ku da kaza da kaza, ya lissafi hasarar rai, amfanin gona, tsoro da yunwa, amma yi bishara ga masu haƙuri waɗanda in musiba ta same su ba sa cewa wayyo Allah, ya zami da rayuwa, ya za ka yi da rayuwa, ga yadda za ka yi.
Sukan ce inna lillahi, dama mu kayan Allah ne, kuma zai abin da yake so da kayan shi. Yau kai abin da kake so da kayanka, ballanta na mamallakin ka kai da kayan naka. Kuma zuwa garin shi za mu koma. Kuma ya ce wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat la yuzlamu. Aya 181 a cikin Al-Baqara. Ashe kenan haƙuri ma ibada ne, riƙon amana ibada. Wani mutum ya ce, ya Rasulallah, alƙiyama yaushe ne ne? Allah sai shiru, bai tanka mai ba. Sabai suka ce ƙila annabi bai ji abin da ya ce ba. Wasu suka ce a ya ji, baya son ya amsa. Wasu suka ce ya ƙi jini irin wannan tambaya ne. Can sai ce mani sa'il an sa'a, wa yake tambaya kan tashin kiyama? Ce ana ya Rasulullah. Kaji fa, ana ya Rasulullah, ana sa'il an sa'a, mata tuqam wa mata taqum. Sai ce kaga duk ranar da aka fara cin amana to ku tabbatar kiyama ta zo. Sai suka ce ai suna da kishirwan samun amsa. Sai suka ce to ya manzan Allah, cin amana kamar yaya? Sai ce duk lokacin da aka ɗauki matsayi aka ba wanda bai cancanta ba, idza wusida al'amru ila ghairi ahliha fantadhir sa'a. Fi Sahih Bukhari. Al-Imam Az-Zabidi ya ambaci hadisi cikin At-Tajrid as-Sarih. Kenan cin amana, yau ko ana cin amana sosai. Cin amanan iyali, cin amanan yara, a bar su da talabijin suna kallon Arewa 24 da ƙazantar da ke ciki, kuma kuke biyan kuɗin. Mata wasu ku kuke sayan ainihin video cassette kuna sa ma 'ya'yanmu. Arewa 24 na faɗe ta ne saboda illar da ke ciki. Gidan Badamasi, don ku ji da kyau, mun san abin da ke faruwa. Da kwana 100 ko ma kwana 1000 ne ko ma kwana nawa ne. Yukhribuna buyutahum bi aydihim, suna rusa gidaddajinsu. Mabannata almajiran Yahudawa ne da sunan tarbiyya. Wallahu yashhadu innahum lakadhibu. Cin amana, amana gun aiki. An yi da kai zaka je gun aiki ƙarfe 8, baka zuwa sai ƙarfe 11. Kana cin amanan awa 2. Sannan ka tashi, an ce za ka tashi ƙarfe 4, kana tashi ƙarfe 2. Kuma ka fi kowa zare ido da zuru-zuru, kana jiran ka ji alert a biya ka albashi bayan ka ci amana. Cin amana, teloli su yi arin gizon ɗinki, musamman sallah ƙarama ta karato, sun san ba za su iya ba, amma kuɗin suke buƙata. Fulus, jibi fulus. Su yi ta ƙarya da Allah ka haƙuri, nefa ta ɗauke wuta. Dama nufin ba ta ba da wutar, sai abin yi masa daidai. Wafaqa shannu tabaqa kadhib. Ko su ɓoye yaduddukan da suka rage, su ɓoye, ba fa nashi ba ne. Ka yi ɗinki an biya ka, yadin da ya rage ko da fal ta tara ka ba shi kayan shi. Abinda ka riƙe ka sake ɗinka ka sayar, haramun ka ci. Ka ci kamaya kamaya da ƙajama ƙajama, dan ba naka ba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna kana bikum rahima. Aya 29, sura ta 4, An-Nisa. Kar ku ci dukiya tsakaninku da banna, yana daga cikin wannan duk cin amana ne. Sana'arka casar shinkafa, kana da rice mill, an kawo shinkafa ka cashe, sai ka riƙe buntu din kama ya kaci haram, dan ba naka ba ne. Muddin mai shinkafan ya biya ka, tattara na aya din. In mai aikin ne ce riƙe na baka, fakulu. Cin amana, ka ɗauki mutum ƙila ba shi da lafiyar kafa, yana fama da ciwo, akan za ka kai shi Ibadan, kuna zuwa ainihin Mokwa, ka ce da shi ta waje zan muku juye ne baje cikinmu. Wasu ba su ma damu laifi suke yi ba.
Allahul musta'an wa alaihi tuklan. Ta ya za mu ce mu yi imani da Annabi Muhammad? Na haram ya yi tsiya ta kuyi sai da giya ce babu komai, ka biya ka je umra, Allah ya shafe. Na'am, na'am, za ka sha mamaki, astaghfirullah. Ta yi karuwanci, ta ɗibi kuɗin karuwanci tafi ibada, wai Allah ya karɓa mata, ya Allah gafur rahim. Na'am, kuma shadidul iqab ne a lokaci guda. Yana daga cikin ibada wato cika alkawari. Yana daga cikin ibada haɗiye fishi, a ɓata ma ka daure. Wal kadhimin al ghayz wal afina 'anil nas wal yuhibbul muhsinin. Masu karya fishi su yi mutane afwa, Allah na son masu kyautatawa. Allahumma ij'alna minal muhsinin. In lokaci yayi ku yi min ishara, kar ku yi magana dan ban da agogo. Ashiru alai, kuma ba ku sa agogon ba. Eh tayyib, hunaka sa'a huna, masha Allah. Ƴan uwa masu albarka, ibada aba ce mai faɗin gaske. To kuma akwai wata ƙa'ida ta malamai da suke cewa ƙa'ida usuliya, suka ce al-aslu fil ibadatil man'a wa tawaqquf illa bidalil. In dai game da ibada ne, to ba a yadda kai ba sai in akwai dalili. Misali, mun zo sallar juma'a, e Allah ne ce mu zo. Ya ayyuhal ladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Kenan muna da umarni karara. Ya za mu yi sallar? Annabi ya koya mana, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma in wani ya ce to bayan juma'a mu tsaya ma mu yi ta tsalle bauta ma Allah, sai mu ce wannan bid'a ce, dan baka da shi a gidan musulunci. Ko yayi sallah ya ce salati 10 ga annabi, sai mu ce annabin baya so dan bai karantar ba. Sallah dai kayi ibada, wannan kai ka karo, kuma za ka ɗauki nauyin bala'in kiyama ta tsaya, ko ba za a bi ka ba. Ibada ba ta son gwalangwaso da iyawa, saboda in ka kirkiro kamar kana tumar annabi ne, oh ga wata hanya annabi faɗa ba, abin da kake nufi kenan. Shi yasa Imam Malik ke cewa duk wanda ya kirkira abu ya soka a addini yana da'awar annabi, ya kha'inci risala ne. Kuma Allah mai ce? Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al, ka iyar da abin da aka umarce ka, in baka yi ba to baka yi ba. Allah zai ba kariya. Allah ba shi mutane kafirai can cikin Alma'ida kenan. Yan uwa masu girma, ibada ƙa'idar ta farko an ce ka yi. Ko kai ne mutum yana ganin ka a mota kana parking, sai fara watsa ruwa yana wankewa, ya ce biya ne, sai ka ce na saka? Ban saka ba. Ya zo gidanka ya kwashe kayanka, ina za ka? Zan maka wanki ne. Na saka? Sai ma a tume shi da sata. To a rayuwa sai in an ce ka yi, amma kai mai bid'a sai ka shigo da abin da Allah bai ce a yi ba, kuma kana ba wahalalle irin ka wallahi. Shi yasa duk malamin da ya koya mutane bid'a ya zalunci mutane. Bar mu inda annabi ya aje mu. Idan karantar su bata ishe ka ba, je ka kirkiro naka, magana ta kare. Amma kar ka ce addinin Muhammad kake, kuma kar ka ce ba za a yi raddi ba, ka ce an taba ka, kai ka taba addinin ai. Yayi bai yi ba. To da Allahu akbar da Allahu a'zam duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. A'zam mafi girma, aka mafi girma, amma wanne aka ce mu yi? Ashe addini ba a wasa da shi. A tsayuwa a tsaye sai na fara karanta attahiyatu lillah, ba ta yi ba. Fatiha zan karɓi sura, ba tahiyya a sallah ne akwai, amma nan ne mahallin. To ya mutum sai zama yana da wayo a duniya, a addini ya zama kidahumi? Ka kirkira mu ka ce kuma annabi ne, ka yi masa ƙarya, ka ce ai haka ka fahimta.
Idan mutum ya zo gidanka ya ce assalamu alaikum, sai ka ce da shi Allahumma rabbana walakal hamd, shigo. Ka amsa sallama? Babu Allahumma rabbana a musulunci ne? Ta za ka zama kidahumi? Sai ka yanki lomar tuwo sai ka ce bari in tura a ai duk rami ne, bismillah tura, za ka sha mamaki. Rami ne, baki ma rami ne, amma haka mai duka ya tsara ka sai a take ka. Ga misalai birjik, sai mutum ya zama kidahumi, ya yi ma addini wasa. Aka ce maka musulunci kiristanci ne? Kirista ne ke canza komai. Ba ku san sun ce a cikin Bible littafin St. John 3:16 a cire wannan wurin ba? Saboda yana magana God the Son, Annabi Isa Son, suka ce Son Son. Mata America suka yi zanga-zanga, suka ce don me za ci gaba da cewa Annabi Isa ɗa ɗa ɗa, zamanin yancin mata ne, ina matan su ma a Bible ne. Kaji fa? Sai malaman coci suka ce kai matan nan kun yi gaskiya, kaji fa? Idan Allah ne ya ce ɗa yake so, ka isa ka canza mai kayan shi? Sai suka kafa kwamiti a Bible ɗin America mai suna ainihin RSV, suka canja John 3:6. Je ka duba. In dai RSV ne ba sa cewa son sai child, suka ce child ɗana ciki namiji, yana ciki mace. Allah ce fawailul lil ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Yace Allah ya tsine musu, su suke rubuta su daga Allah ne. Kana son musulunci ya zama irin haka ne? Musulunci ya fi ƙarfin haka. Amma abin da zai fidda kai daga wannan shirman, dan uwa, ka tashi ka nemi ilimi, ki tashi ki ilimi. Da ilimi ba wanda zai wasa da kai ba, ko za ka zama kamar bal a buga ka inda ake so. Daga ƙarshe malam yana cewa ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli al-mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasba fi buhur al-fawaidi. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qa'idin ila al-birri wat-taqwa wa a'dalu qasidi. Huwa al-alamu al-hadi ila sunan al-huda, هو الحصن ينجي من جميع الشدائد، فإن فقيها واحدا متورعا أشد على الشيطان من ألف عابد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وإنك حميد مجيد. Before finally we start praying, I just want to recapture the content of my sermonization. It is talking about the beauty of worship. We have been created by Allah the Almighty for one single thing: worship. You either worship Allah or you worship the demon. Period. You either obey the Prophet or you obey any charlatan, a liar, a Dajjal, Antichrist. Oh yeah. You either maintain the Quran or you go and maintain diabolical books. You either practice Islam you should practice, or you practice voodooism. We as Muslims, we know where we're heading to. We've been created by Allah Almighty for a purpose. He said, I didn't create the jinn and button to worship me. Worship, worship, worship. You are eating is worship. You are drinking. You are scratching, you are irritated and itching skin is worship. Sleeping is worship. Marriage is worship. Applying for admission in a university is an act of worship. Therefore, as a Muslim, know where you are. The death is coming. We are going to be taken to the grave, to be left there. No father, no mother, no wife, no pure water. It is your deed. We should be careful. The life is too short. Don't waste your time doing bad things. Avoid watching bad things. Seek for Allah's intervention, His cure, His divine intervention. This is the summary of my khutbah and sermonization. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المحارب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. الله كسامو داتي، الله كابك إيمانمو، الله كيشي مسار الإيماني، الله كيما أيام تربية، كtsara matanmu na musulmi da kowane irin sharri, ka taimaka mu duk inda suke malaman sunna, ka haɗa kan musulmi akan daidai ya rabbal alamin. Siyasar da ke tunkarowa zaɓe, Allah ka sa a yi alkhairi ciki, masu sharri Allah ka kauda mana su ya rabbal alamin. Halin da muke ciki na rashin tsaro, muna cikin tsoro. Dan nakan faɗa, in kuna son tsaro, a cikin aya mai lamba 82.